Mai girma Sarkin Aska na jihar Kano yake koyar da mu haɗa shi. Idan aka haɗa shi aka baka ka gwada aikin da sifi wancan na kemis zai yi, shi ma wannan zai yi. In aka bibiya ma wannan ɗin ma ya ɗan ɗara wancan ɗin. To dan dai kawai ka san shi zamani zamani ne wannan. Sannan kuma ana son dukkan kayan da mutum ya wanzami yake amfani da shi, kaman koshiya ta cire beli kenan, wasu sun fi sanin shi da haƙin wuya, wasu sun fi sanin shi da belu. To shi ɗin dai shi ma idan aka ciro belu, ko na yaro ne ko na babba ne, shi ma in aka cire aka gama muna sa laita ko spirit a wanke.
a ƙona Wanke.
Eh, ba za ko da jarirai aka jira mana guda nawa, duk wanda aka cire to ba za a sa wancan ba sai an Yawa, sai an wanke ko kuma an ƙone.
wanke.
Kaga duk wannan tsafta ce ake daɗa koyar da mu. Sannan kuma ita bita da ake shirya mana gaskiya ta daɗa wayar da mu. Amma ita bita dama ana shirya san shi ba zai wanke kaɗai ba, shi kaɗai dole sai ya haɗa da hannun, wannan ya wanke wannan, wannan ya wanke wannan. Komai lalacewar akwai shi. Idan aka samu wanzamai masu maganin gargajiya da suwaye, muna karuwa da su da su ma kuma suna karuwa da mu. Dole tafiyar mu ta zama dole tafiya, saboda dukkan mu dai aiki muke a jikin ɗan adam, aiki muke a jikin ɗan adam, ko ba da maganin ne ko kuma gyaran lafiyar jikin mutum, mu ma dai a jikin ɗan adam muke yi, ba a jikin dabba ake yi ba. In askin ne, ba dabba muke askewa ba, kan mutum da duk idan ya tara ƙazanta, to Allah ya hore mana mu ƙazantar da wani ike ganin ƙazanta ce, mu kuma a nan Allah ya ɗau ya ajiye abincin mu. To ka san shi wanzami da likita sai ya taɓa gurin da kai karke ganin ko da nawa aka haɗa ka ba ka iya sa hannunka a gun ka taɓa ba.
ba za ka
To shi isa zamani Allah ya kawo mu zamani, komai da ka sani ana iya zamanantar da shi. Yawa da su likitoci da suke da ake shirya mana bita, muna duk inda za ka je ka ga mu, za ka ga mu cikin da mun tsaftace da shagon mu komai. Akwai yan takahaye din irin masu yin aski na zamani din da yawa da bubuɗe shago. To su da yake kaga dama suka ɗau abun kuma da zama suka ɗauka, ba wai tun
tun tushe, tun asali ko iyaye da kakanni.
Tun iyaye, dama a zamanance suka ɗau abun, aka koya musu a zamanance. Dole ne in ba mun dage ba ka ga shagon su ina kamar ya ɗara shagon mu abin nan. Amma mu da yake mun riga mun ɗan san harkar, mun zamanin ya zo Muna bin shi.
kuna bin sa.
Mu ba mu da jahilcin kin bin zamani.
Daman mai nasara shine wanda yake bin zamani, zamani ya daidai da shi.
Yawwa, to duk inda zaka ga shagunan mu abin sha'awa, duk inda zaka ga maganin mu muna daɗa gyara shi, muna bunƙasa shi. Isa zaka ga ko da yaushe in mutum ya zo ya karɓi magani ya ji daɗi, gurin mu dai zai kuma dawowa insha Allah, ƙwarai kuwa.
An ce yawanci wanzamai kuna da, ba kuma ba yawanci ba, wanzamai ana da haɗin kai, wanda kuma lokaci zuwa lokaci akwai bikin wanzanci da ake. Shi wanzanci me kunsa ne?
Al'adu.
To.
Kawai abin da ya kunsa al'adu, saboda duk abin da zaka ga wanzami ina nunawa, ko a wajen taro, ko a wajen sha'ani, ko a wajen wasa, kawai al'adu ne dai na gargajiya, na gargajiya wanda ko da zai hada da na zamani din, zaka ga dai al'adun ne.
Al'adun da ake
Yawwa, su ɗin ne dai, saboda duk mutumin da yake ya san wanzami, to ya san shi.
Da abu uku. Ya san shi da maganin gargajiya, ya san shi da wasanni na al'adun gargajiya. In dai wasa ne aka ce wanzami, in dai wasanni ne, nuna bajinta ko nuna abin da yake dai ya kamata. Shi yasa wasu suke ganin kaman ko tsafi ake. To ba tsafi ba ne, ka gane? Yawa, ana yin wasanni kala-kala, ka gane? To an san wanzami kuma da aikin jini, an san shi da maganin gargajiya, an san shi da aikin jini, an san shi da wasanni. Abu ukun nan su ne wanzanci. In mutum ya iya abu ukun nan, ya yi suna da abu ukun nan, ai ya zama shahararren wanzami kuma ya zama abin koyi.
Ya yi magana akan magani, aikin jini da kuma Wasanni.
wasanni. Eh.
To mu kalli
Gamsuwar samun sauƙi a gurin, insha Allah, ka yi a daidai gun da ke ko ɗan ƙasa da shi kaɗan, saboda shi ne in kai a ɗan ƙasa da shi zai janyo jinin saman.
Na gane.
Ka gani? A zuƙe. Idan kai a daidai santa gun ma zai kama gun gaba ɗaya.
Ya zuƙe.
Yawwa, ya zuƙe.
Tunda daman shi jinin
Kuma wani ikon Allah, shi ƙaho baya zuƙo jini mai kyau. Duk jinin da zaka ga ƙaho ya zuƙo, iya mara kyau yake zuƙowa.
Baya zuƙo mai Allah mai iko.
Baya zuƙo mai kyau. Shi yasa zaka ga an yi wa mutum ƙaho guda 12, 15, 20 ma a lokaci ɗaya, kuma mutum i tashi ba wani ganin jiri, ba wani abun nan. Wallahi sai a yi maka guda 20 yanzu, ka gane? Matsalar kawai ka zo ka ce a yi maka kana jin yunwa, ka gane? Amma in dai ba yunwa kake ji ba, ka ɗan ci abincin ka daidai gwargwado yadda ake ɗan abin nan, ka gane? Aka yi maka, wallahi ko ya fi 20 ne aka yi maka a lokaci ɗaya, aka yi aka gama, za ka iya tashi kai tafiya ka, ba wani jiri, ba wani abin nan, saboda dama ba mai kyau aka zuƙe maka ba.
Jinin.
Eh, dama iya mara kyau aka zuƙo, ka gane? Ai shi ƙaho Allah ya zuba mashi baiwa da falala wanda kawai Allah shi ya san Eh.
Bai wadda take cikin. To shi ƙahon yawanci na wata dabba ne kuke amfani da shi?
Shi ƙaho an fi da na dabbar sa ko saniya. Mafi akasari an fi da na sa.
Dabbar saniya.
Eh, ƙwarai kuwa.
Yana zuwa kala-kala ne ko kuma kawai kala ɗaya?
A yana zuwa kala-kala, yana zuwa kala-kala. Ai ba ma na iya saniya kawai ma yake zuwa.
kuke amfani da shi. Amma mafi akasari wanne aka fi amfani da shi?
Amma dai Gaskiya an fi da nasa.
Da nasa.
Eh, sai yanzu kuma da Allah ya kawo mu zamani, aka yi mana na roba mai famfo, wanda da baki muke sawa mu zuƙa, yanzu kuma kai sai dai a samu a sa famfo kamar yadda ake yi wa ko keke ko abin nan.
Abin gwajin jini.
Yawa.
Gwajin jini.
Eh, kawai sai dai Eh.
iska ta dinga tafiya. To nan gaba in akwai yiwuwar za mu fito da su guda biyu saboda mu nuna mutane, za mu iya nuna su. Musamman ka ce ana wa mutum misali guda 20, na ga wanci biyu ne, guda biyu kuke sa. To shi gurin zuƙo jinin mutum baya fama da matsalar nan, duk abin da aka ce za ka zuƙa, wani sa'in sai ya koyo da gobe ta sa ba ka
Yawwa. Duk abin da ka saba yi, idan farkon fara za ka ji muƙamuƙinka duk ina ciwo har kukumbura yake.
Tunda wani sa'in ko balo za ka wura ka ga za ka ga wani yake.
Amma daga lokacin da aka ce ka saba, sai ka ga baya kumburar, babu ciwon, ko ba abin da za ka ji, saboda bakin ya saba, numfashin ya saba, kuma haƙoran dama da su ba gibi ba ne da kai. Ka san haƙora suna taimakawa wajen zuƙo iska.
Haƙoran?
Eh, ƙwarai kwa, ƙwarai kwa. Idan baka da haƙori, ai ba ka iya zuƙo ƙaho har ya matse. Ƙwarai kwa.
Akwai abin da naga kuna toshiya bayan an zuƙo, kamar cingan ne ko menene a hasashen mutane. Shi menene wannan abin da kuke kuma ya so wani
Ai ai inda cingam muke sa, ai ba za mu ce wanzanci tun asali yake ba. Tun asali akwai cingam ne? Babu.
Menene toshe?
Jijiya ce, jijiya ce ta dabbar da ake ci, kaman ko sa Ko akuya, rago, duk dai dabbar da ka san mahauta suna iya yanka. To akwai wata jijiya da suke da yake ita muke sai a wajensu, sai mu zo mu ɗan yanyanka ta gutsu-gutsu ko kuma mu batta a haka. Duk sanda za mu yi sai mu ɗan gutsura, mu tauna, mu tauna a baki. In muka tauna za ka ga ta zama kaman cingam, kaman ta dai zama mai
ɗan faɗi yadda za ta iya.
Yawwa, eh, ita ce. Kuma ita jijiya irin wannan ai ko likitoci suna amfani da ita. Yanzu ne kawai likitocin da yake su ma sun zama na su ma sun zamanantar da abin. Ai da can da ita ake yin ɗinki in za a yi mutum ɗinki.
Ɗinki.
Yanzu ko roba suke sawa. Ko kuwa? Ai ta jijiya irin wannan tana amfani sosai matuƙa da gaske. Ta ne wa wanzamai amfani, ta ne wa likitoci amfani.
Iya harkar ƙaho ce kawai take muku amfani ko ban da shi akwai wani ɓangare da za a iya
Akwai wasu ɓangarorin, amma dai yadda muka fi amfani da ita ɓangaren ƙaho. Amma akwai wasu ɓangarorin da take mana amfani, amma dai mafi akasari ta fi mana amfani ɓangaren yin ƙaho.
Na ga wani sa'in har jarirai ma ana yi musu ƙaho banda manya, saɓanin yadda za ka ga manya su yawanci aka fi yi wa ƙaho. Duk da yake kayi magana cewa lalura ko ciwo ko wani abu shi yake ja a yi ƙaho a gurin domin cire jini da yake mara kyau a wannan. Su jarirai yawanci su ma lalura, wata irin lalura ne wanda suke bayuwa har a yi wa jariri ƙaho?
To ka san dai jariri baya mishi ƙaho na ra'ayi ba.
Ƙwarai.
Ko?
Ko na ado ko wani abu.
Yawwa. Kuma mafi akasari ba a cika yi wa jariri ɗin ba sai dai wanda ya ɗan fara ɗan data. Kuma in ma za a yi wa jariri, ai ƙahon kala-kala ne. Akwai babba, akwai mai bin shi, akwai daga nan har na ƙasa wanda za a iya yi wa, za a yi ko a jikin ɗan yatsa ne.
Haka yake?
Eh. Ai dama Yawwa, hawan hawa ne.
hawan hawa ne.
Akwai ɗan ƙarami, ɗan ƙarami sosai, akwai mai bin shi, akwai mai bin shi, akwai mai bin shi, har daga nan har babba wanda kamar kai da kake ƙato ɗin nan da kai za a iya Eh.
Masha Allah. Kowanne ya danganta da yanayin girman abun.
Yawwa.
Girman mutum ko girman ƙahon da za a yi amfani da shi.
Yawwa. A ko ba haka ba, daidai gun faɗin gun da yake Kuskure a wannan sana'ar ba.
kuskure.
Ka gane? Shi ƙaho kuskuren da aka ɗan fi yawan samu wajen tsagar, in aka yanki jijiya mai jini, sai ka ga jinin ina ta Yawwa, Eh, bai Eh, in aka tsaye da shi, in Allah da cikin, yawwa, cikin ikon Allah sai ka ga ya tsaya.
Yana ta zuwa, bai tsaya ba. Ko da an tsaye da shi ba zai tsaya ba. Da shi yana
Wani kuma idan ya yi tsagar, in ya yi ta da rashin iyawa sosai misali, sai ka ga ya yi ta wata ta ɗan kukumbura, wata ma sai ka ta ɗan yi ruwa, amma ba kasafai ake samun irin wannan ba gaskiya. In dai ƙaho ne, Allah ya tsaftace kayan shi akan gaskiya, ƙaho ana yawan, ba a cika yawan samun kuskure a shi ba.
A harkar wanzanci, me ya fi faranta wanzami rai a harkarsa?
A harkar shi ne zo ne maka sana'a, ka gane? Ka ɗauko haƙƙina ka bani, kuma ka ce ka gode, ka ce Allah ya wa iyayenka albarka. Ya fi komai ni a wajena. Eh, addu'a, a yi wa iyayena addu'a. A yi wa iyayena addu'a ya fi komai faranta min rai ni a harkar wanzanci. Saboda iyayenka su suka koyar da kai, su suka koya maka, kuma albarkacin abin da suka koya maka ne sun rasu, amma ake ta yawan yi maka addu'a. Wani zubin ni wallahi in mutum ya yi mishi sana'a, ya yi wa iyayena addu'a, ko bai kawo komai ya bani ba, wallahi Wallahi ya faranta mun.
Ya biya ka.
Ya faranta mun ni dai. Eh, ai na ji an wa iyayena addu'a akan harka abin da suka bani ina yi, ai alhamdulillah.
Menene wanzami baya so?
Wulaƙanci da raini. Shine ba so.
Kamar ya?
To misali idan na ce da kai wulaƙanci da raini shine ba so.
Ai ina jin wataƙila ka san dai meye wulaƙanci, ka san ko menene ake nufi da raini, ko? Idan kuma baka san su, misali.
Ai saboda masu kallon mu, abin da ya sa na yi wannan tambayar, akwai abin da za ka yi wani shi a gurinsa ba zai kalle shi da zimmar raini ba, amma wani zai kalle shi da zimmar raini. Ya danganta da yanayin sarauta ko kuma wani sana'a ko makamancin dai wani.
Kana ji? Raini ko wulaƙanci a wajen wanzami, yadda za a yi mishi, in dai ya haifu sai ya ji abin ya tsaya mishi, ka nuna zabiyar shi, ka gane? Ko ka gaya, ka faɗi wata baƙan magana a kai, ka dai faɗi magana kamar ta raini, ka gane?
A kan sana'arsa.
Yau a kan sana'a shi, ka dai raina mai sana'a, ya fi komai ciwo a wajen wanzami, ka gane? Idan ka zo wajena ni, wallahi da ka yau sana'a ta wulaƙanci, a ƙashin kaina gani ni kai zan iya dauriya, amma in kai sana'a ta, wallahi ba zan iya dauriya.
Ƙarfin ka ya
Eh, ba zan iya dauriya ba, saboda ita na mai da ita, ita ce gaba ɗaya kamar rayuwata, komai nawa da ita nake, ita ce hanyar neman abincin Allah ke bamu. To kuma ya zai ni ban wulaƙanta ta ba, wani can izo i wulaƙanta mun ita? Ba zan yi da irin wannan.
Wasu suna kallon kamar wanzamai ba su da haƙuri.
To ai rashin haƙurin kenan. Rashin haƙurin kenan, kamar abin da na gaya maka. Shi yasa wani ne zai gawa wanzami sai ya raina sana'ar tashi, kuma ya raina shi, ka gane? To a nan ne rashin haƙurin yake zuwa. Ko kuma ga ka daɗe kana aiki a gurare, kamar yadda na baka labari a wancan karan, wani wanzamin izo, a kira wani wanzamin izo ya mamaye maka gurare, wannan duk ba zai sa wanzami ya abin nan ba, amma dai ɗore. To duk da hakan dai, ai gidan al'ada dole ne ko shekara nan da 100 ne dai a ce akwai kaya irin na al'adun gidan na farko, akwai irin shi, ai ajiye shi ma tarihi ne.
Ya gane. Me bambanci tsakanin wanzami wanda yake zo na guri guda da wanda yake kuma yawatawa haka?
To ai bambancin ma a nesa yake, mai nisa ne ma bambancin. Shi duk mutumin da kaga ina yawo, ka gani, mafi akasari rashin samun kyakkyawan gurin zama ne. Idan akwai kyakkyawan gurin zama wanda ka yi riga ka yi suna a gurin, ai ko da za ka tashi ka yawata, sai dai ka bar wani, ka dasa wani narin ka a gun, yadda in ka je ka zagayo nan ɗin za ka dawo. Saboda akwai yawon da za ka je ka yo, Allah ya sa kuma sai ka ga nan ne ɗaukaka taka take. In ka je ka zagayo, to nan dai dama kana da gurin zama. Idan ko dama mutum yawon ike ba shi da gurin zama, to kaga dama rashin gurin zama ne takamaimai shi isa yake yawon. Ko kuma in ya je bakon guri, kafin a gama sanin shi, wataƙila zai iya yawatawa ya nuna kanshi, sannan kuma ya zo ya samu guri ya zauna.
Musamman yawanci a tsari na wanzanci ana iya samun kaga wanzamai sun tashi daga yankin arewa sun shiga kudu harkar wanzanci.
Ana yi. Ana yi. Ai duk dai samakal ne, da wannan da yake yawo
Da wanda yake
da wannan da zai hau mota ya Ya tafi wani gari.
tafi wani gari.
Ai duk ɓangaren yawo ne za a kira shi. Can ya tafi, ai kowane ɓangare ma ai ana tafiya cirani, wani garin haka.
Ji nake ku ciraninku baya wuce neman magani ko farauta, amma ba wanzanci ba.
Eh, a wannan ai ba a iya kiran shi ciranin, amma ba cirani kenan ba. Ai cirani mutum ya je ya harhaɗa magungunan shi da ya san za a nema, ya zuba a cikin zabira da sauran kayayyakin shi, ya ɗauka ya tafi nema, ya tafi nema wani garin, ya tafi ya je, in arzikin shi na can ya je ta samu, in kuma Allah ya sa dai zaman shi na gida ne ya fi, ya je ya gama yawon shi, ya ga kai gara fa ya gara ya koma gida.
koma, Ya bar gida gida.
Yawwa, to harka arzikin nashi dama tana gida ne, ya tsallake ta ya tafi can. In kuwa Allah ya sa arzikin nashi na can, sai Allah ya kai can din, sai kaga Allah ya yi zaman shi a can ya abin nan.
A sana'ar wanzancin nan ka jejje wasu ƙasashe ko kuma jihohi musamman wanda duk sana'ar wanzancin nan ita ce sila zuwa ka?
Na jejje, amma mafi akasari ba wai na je ne don ne yawo ne wanzancin ba.
Na gane, na fahimta.
Sai dai ko taro i kai mu, ko biki wasa, ko ai wasa, ko na ɗaurin aure, ko na bikin naɗi, ko taro dai haka na wanzamai, mu taya juna murna. Ɗazun nan kai mun wata tambaya kake cewa an ce wanzamai akwai su da zumunci. Ko? Ta ma a harkar wanzanci duk jihohin nan na ɓangare arewa, arewacin Najeriya, ba jihar da ban je ba. Kuma sanadi ta ɓangaren sarkin askama na jihar Kano, Dr. Inusa na Bango. Ka san shi ne shugaban sarakunan aska na Najeriya. Kowace jiha a Najeriya ba ida ba ya shiga.
Jihohi 36 har da Abuja.
Kwarai kuwa, ba ida ba ya shiga. To saboda ko ina da jama'a shi, to kuma mu ne yan rake shi, duk inda za shi mu ne yan rake shi. Ka gani, idan mu tamu
Ta ko bata taso ba.
Yawwa, ta yi ta taso. Ai duk yawwa.
haka za a da Akwai magana ta harkar magunguna da kuka yi magana da ke ta ba taɓa ta zami sosai ba, musamman saboda yanayi na hukumomi waɗanda za ka ga a yanzu an ɗan samu ci gaba, tunda akwai abubuwan da yawa da kuke amfani da su wanda suka danganci to ina ganin wannan tambayar na batta amala sati mai zuwa insha Allah sai mu ɗora ta, kafin na ga lokacin namu yana harara.
Kana ga za ta ja lokaci ne? Ita tambayar da za ka yi za ta ja lokaci?
A ba za ta ja lokaci ba, saboda yanayi na lokaci musamman, kuma akwai tsaraba da aka zo.
Idan mai amfani ce kawai ka yi ta.
Wani satin ma yi ta, ba matsala insha Allah, saboda na ga nan fara ɗaga min hannu ne saboda yanayi na lokaci, kuma mun yi wa masu kallon mu alƙawarin cewa bayan an zuba sumar a cikin kwalin, kuma yanzu ana ƙoƙarin sa salatif a rufe kwalin. Mun sani ba kuma me za a yi mishi. A cikin kwalin, wanda asalin kwalin tun farko suma ce a ciki, ba komai a cikin kwalin, daga baya kuma aka sa suma a cikinsa. To gashi nan an rufe kwalin, kuma yanzu za mu gani. To, gashi nan sarkin wasan gargajiya na masarautar Ƙaraye yana An ƙara tsallaka kwalin.
Ƙara. Yawwa. To buɗe shi.
To yanzu za a buɗe shi mu gani menene a cikin kwalin.
Nan da haka.
Insha Allahu in mun ƙara kasancewa da ku a cikin shirin Maza Gumbar Dutse.
Ko za ka yi wani abu.
To.
Na ganin ya
To gashi nan.
Ɗan sunkuya gani.
Ga wuƙa nan an ɗauko. To ga sarki nan fa yana kwalli da wuƙan nan.
Sarki yana kwalli da hukan nan, na ga baban gida sai tsuma yake shi ma. To gashi nan ana ta yankawa, yana sarki yana yanka harshensa, amma ina, ta ƙi yankuwa. To gashi nan shi ma an ɗauko bayan ana yanka, amma ina, ta ƙi ɗauka. Akwai amana. To akwai amana, ta ƙi ɗauka. Sarki ya ƙara ɗauko wata wuƙar yana ta dadara a harshensa, amma ta ƙi.